Wani fuffuka fuffuka da zai haka ya dai ɗan tada ƙura kamin a ƙarasa murƙushe shi. Ashe kawai ƙaton banza ne muke ta surutu a kai. Wannan ya sa na ce muku daga bayan tambayoyin abin da zai biyo baya shine ɗauraya. Shine me? Wani zai ce menene ɗauraya? An so shi nan ne duk ƙunƙuna guda 100, kowace sai mun ɗauko ta mun tattauna a kanta, yadda kowa zai gane cewa kawai ƙaton jahili ne Allah ya haɗa mu da shi. Allah ka gafarta mana. Saboda haka yau za mu tattauna ƙwara ɗaya nan, daga nan kuma za mu ci gaba da fafatawa har a shiga Ramadan. A watan Ramadan ne Allah da duk da muke tafsiri, kafin mu rufe tafsiri sai mun ɗauko ƙwara ɗaya mun tattauna a kanta. Yadda in mutum ma zai zama ɗan wuta, shi ya zaɓi ya zama ɗan wuta, amma dai sai an gane. To ku saurara kamin na tattauna a tambayar farko. Ai dama abin da yake yi, idan an fatattake shi ya ga cewa jahilcinsa ya bayyana, sai ya nemi wata rigima ya ɗauke hankalin jama'a domin hankalin jama'a su koma kanta, sai a manta da tambayar da aka bashi. Kuma abin da yake ba kenan. Lokacin da muka ce akai ɗan Kala Kato, ka ji ka aje gemu, shi ma gemu babu shi a Ƙur'ani ne? Sai muka jawo aya, ƙala ya na umma.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Annabin Allah ne yake magana, ya ce ya na umma la ta'khuz bi lihiyati. Me ne lihiyati? Kenan annabin Allah yana da me? Muka ce kai dan Kala Kato, me yasa baka aje ba? Kun san me? Tunda ba ansa, sai ya ɗauko wani hoto na bidiyo sai ya sa, sai ya kawo hoton wani ɗan siyasa sai ya saka, sai ya ce to ku saurara ku ji, ni an zarge ni dan me yasa ban aje gemu ba, saboda ni ban da kuɗi ko kuma ina da suna ƙi in ba da. Amma shi wannan kun ga bai da gemu, amma da yake ya ba da kuɗi, bari ku ji, gashi nan da yake maula za a mashi, yana cewa ina ƙaunar ka, Sheikh Bala Lau ma yana ƙaunar ka, to me yasa wannan kuna ƙaunar shi har kun je kun kai mai ziyara a gidan shi kuma bai da gemu? Amma kuma ni saboda ban ba ku kuɗi a kai na za a huce don na gina ga akwai banza a duniya ba. Ba ku gani ba? Tun da ya riga ya manna hoton ɗan siyasa, ba laifi na kira sunan shi, ya manna hoton Rabi'u Musa Kwankwaso. To ɗan Kala Kato, wannan sharrin naka bai ci ba, bare ma gyara kan da je kan maganar ilimi. Na farko da kace ga munan mun je gidansa maula, to ƙarya kake yi, ba mu muka je gidan shi ba, shi ne ya taso da kafa sai taho har Abuja, ya zo har ofishin shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa. Idan kai ziyara maula ne, to shi ne ɗan maula, shi ya zo maula, ba mu ne muka je ne ba. Inda iya fassara ka kusan da yake wato ya raina 'yan Najeriya, abin da ɗauka 'yan Najeriya kowa cikin talauci yake, saboda haka babu abin da zai barazana da shi, shi ne harkar kuɗi, da shi zai ɓata mutane suna. Shi yasa duk inda yake an je ko an yi wani babban mutum wa'azi ko an je wata matsala ta addini da wani babba, ya ce kun gansu sun je maula, kun gansu sun je maula. To ba mu muka je ba, waye ya zo? Shi ya zo. Ka duba ka gani nan inda ka ga ana magana ofishin Sheikh Bala Lau ne, shi ya zo, ba mu muka je ba. Ba laifi ne mu je muka yi mishi ziyara ba a matsayinsa na ɗan uwa musulmi, ba laifi ba ne. Amma dai abin da ka gama hujjar da shi, ba mu muka je ba, waye ya zo?
Shi ya zo ƙare ɗan Kala Kato ta ɗai kenan. Duk duniya ba makareci da ɗan Kala Kato, saboda yayi wa Allah ƙarya, yayi wa Annabi ƙarya, yayi wa Annabi ku. Saboda haka babu wani a duniya ɗan Kala Kato ba zai kulla sharri ba. Kun ji sharri na farko. Na biyu, da kace na miƙe a taron, na ce ranka ya daɗe yana ƙaunar ka, shugaba Bala Lau ma yana son ka, kuma alhali baya da gemu. To ba abin da na faɗa a taron ba, sake kunna kasa ɗin ka ji abin da na faɗa. Ranka ya daɗe, Sama'ila Mangu yana ƙaunar ka, ya kamata mu gaya maka ƙaunar da ke tsakaninka da shi. Waye Sama'ila Mangu? Malami ne wanda yake tare da Kwankwaso, kuma tare suka zo tare da shi. Shi ya rako Kwankwaso ya zo ofis mu. Sannan shi ne daraktarsa SA da SA mai lura masa da harkokin siyasa ta fuskar addini da al'adu. Ba ni ne ba, ba shugaba Bala Lau ba ne. Ɗan Kala Kato, wannan ƙarya ta biyu da ka ƙara kwantarawa kenan. Kaji masharranci. Na uku, da ka kama hujja da shi cewa ai shi ma bai aje gemu ba, to ba da shi aka ce mai koyi ba. Ko da shi aka ce mai koyi? Da wa aka ce mai koyi? Ana rama kana da aya.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kyakkyawan koyi, uswatun hasana, kyakkyawan koyi, in ji Allah madaukakin sarki, ya kasance a gare ku a cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wai yau mutumin da bai yarda kafa hujja da magana Annabi ba, bai yarda kafa hujja da aikin Annabi ba, amma ya yarda ya kafa hujja saboda biyan buƙatar shi da aikin wanda bai kai Annabi ba. Dan Kala Kato akwai ta gadari. Wannan dan sharan fage ne kamin da ansa tambaya ɗaya. Tambayar da muka fara yi mashi shi ne, ina aka samu rakawoyin sallah a Ƙur'ani? Ya kuke sallah? Irin ta musulman duniya kuke yi? Idan irin ta ce, to idan kuka samu azahar raka'a, asuba raka'a biyu, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha nawa? Isha huɗu. Ina kuka samu su? Nuna mana su a Ƙur'ani. Da ya tashi sai fara kama kanshi, ya ce eh, sallar su yadda musulman duniya suke sallah haka suke sallah, kuma ƙarya yake. Ita Kala Kato da yake ba a yi da Annabi ya fasara Qur'ani ba, su suke fasarawa da kansu. To kowane malami da almajiransa ibadar su daban, don kwakwalwar wannan tana da bambanci da ta wannan, ta wannan tana da bambanci da ta wannan. Saboda haka kowane ɗan Kala Kato abin da ya gada ma ke koya almajiransa. Akwai waɗanda suke yin kabbar harama, muka ce Allahu akbar, muka ce nuna mana inda aka rubuta Allahu akbar a Qur'ani, sai suka daina. In za su yi sallah sai su ce wa kabbirhu takbira, sai su karanta suratul Fatiha. Muka ce guda mana inda aka ga suratul Fatiha a Qur'ani. Aka ce in za ka yi sallah a Qur'ani ka karanta suratul Fatiha. In za ka yi sallah a Qur'ani, guda mana za ka ce ka karanta suratul Fatiha. Kasan da ƙato wato matsiyaci ne, yana ma iya ciro irin wannan ya ce ai sun ce idan aka ga suratul Fatiha a Qur'ani. Ba cewa muka yi za ka suratul Fatiha a Qur'ani ba, ina a Qur'ani aka ce in za ka yi sallah karanta suratul Fatiha? Ana raba karanta mana.
Na babu.
Da aka ce faqara ma tayassara min al-Qur'an, ma ba sallah aka ce ko sallah aka ce?
فقرأوا ما تيسر من القرآن.
Fi salati.
لا.
Ai shugaban malamai mai capacity ya ce kawo mana aya Qur'ani inda Qur'ani ma ya ce in za ka yi sallah ka karanta Qur'ani ko ba Fatiha. Inda aka ce ka karanta Qur'ani a sallah, kawo aya.
Yace ga aya na a kwance, utlu ma uhiya.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Wai Allah ya ce ka karanta Qur'ani kai sallah. Da Allah fasara ayar kenan. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta Qur'ani ko wa aqimus salata, kuma kai sallah. Umarni nawa aka bayar? Kamar yadda aka ce wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ka tsaye da sallah sannan ka bada zakka. Kenan ka tsaye da sallah cikin zakka? Ka tsaye da zakka cikin sallah? Ka karanta Qur'ani kuma kai sallah. To me yake nuna a cikin sallah za ka karanta Qur'ani?
Babu.
Ai da ka karanta Qur'ani a sallah ka dawo sunna ne. Kana yin Fatiha ka dawo sunna. In ma ka ga ma karanta summa nazar kai ruku'u ka dawo sunna. To ya sai ce ayoyin da suke umarni a Qur'ani ai sallah ayoyi ne guda 17, kuma rakawoyin nan guda 17 ne. Da yake da mutane hankali sai aka fara jawo aqimu salata wa atu zakata warka'u ma raki da wa aqimu salata wa atu zakata wa tuqaddimu li anfusikum min khairi tajid wa aqimu salata tarafay nar wa sai aka kama jawo ayoyi, aka jawo ayoyi 17. Ba ayoyi 17 ne kadai suka magana akan sallah ba, ƙarya yake da ma wayanda ya tuno ne karanta aya sha nawa sai ce to ai rakawoyin da ake ayi ne rakawoyi guda 17 ne. To mun ji mun yadda aya 17 ce ta magana akan ai sallah Qur'ani. Daga nan sai aka gano rakawoyi 17 ya kamata a yi ko na yadda. To rakawoyi 17 ne ya aka gano da asuba biyu za a yi a cikin 17 ne, da azahar kuma ai huɗu, da la'asar ai huɗu, da magariba ai uku. Waye wannan kasa? Tun da dai abun 17 ne aka gano, to kakkasa sunan da aka yi waye kakkasa? Waye wannan kasan? Idan Allah ne ya karanta mana ayar Qur'ani, in kuma dan Kala Kato kai ka kasa ko ka hada annabi sa baki, kai ko tsaya shi ka zo ka kakkasa. To da ka ce musallan mutanen duniya kake yanzu wannan shi ne ka ansa tambaya da muka ce a gano mana namaji. Tun da sau 17 aka fara, to dole ya zama raka nawa? 17 ko? To ai mafi yawan ayoyin da suka ce a yi sallah sai suka ce a yi me? Ita kuma zakka sau nawa za a fita a rana ɗaya? Ita kuma sau nawa?
Ko rabin ayar za a aiki da ita.
Ko a wajen sallar ne ko rabin ayar nan ne 17 ba matsala 17. Sannan inda wannan za mu gane an shiga matsala. Ana rama. Sau ɗaya Allah ya ce aikin hajji. Allah ya ce aikin hajji Ali Imran.
وأتموا الحج والعمرة لله فإن حصرتم فما استيسر من الهدي.
Ana rama ya ɗauko mana suratul Baqara. To ba ma Ali Imran walillahi ala nasi.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
To je ka suratul Hajji wa azil lin nasi.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Mu je gaba ko
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Da ka tare rama. Wa iz ja'alna al-bayta masabatan lin nasi.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Mu je gaba.
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
To ya isa tsayawa idan ayoyi su kadai. Ita ma wannan ta yi magana kan dawafi. Cire ta ita ma. Ɗauki waɗancan kai guda uku masu ishe ka. Allah ya ce ya hajji sau uku a Ƙur'ani. Kenan muka yi wancan fasara tashi. Cewa duk wanda aka gani ayoyin adadin yawan ayoyi to sai an yi sau a kowace rana sai an yi sau adadin.
Tunda ayoyi 17 ne, to sai an yi sallah raka'a 17. To an ambaci hajji sau uku kenan, kowace rana sai an yi hajji sau nawa? A fasarar ɗan Kala Kato. Allah karɓa mu sharrin ɗan Kala Kato. To wai da ya ga ayoyin sun wuce 17, waccan ƙaryar da aka yi, sai ce ai yana magana inda aka bada umarni ne. Sai ce ina fatan ma ka san me ake ce umarni, shine wanda ya zama mabniyun ala sukun, ko ya zama mabniyun ala fatahi, ko ya zama mabniyun ala hasbi harfin illati, ko ya zama mabniyun ala hasbin nuni. Wannan shi ake ce fili. To wannan aikin, wannan mabni din, kamun ayat da aka ambace su, ina ka samu su? To oh, yanzu ya dawo akwai da bai, amma Buhari ne kadai bai daba cikin ta ba. Bari a baka ka'idar. Malaman nahawu suka ce yubna fi'lul amri ala sukun idza kana sahih al-akhir wa lam yattasil bihi shay aw ittasalat bihi nun niswa, wa yubna ala al-fath idza ittasalat bihi nun at-tawkid as-thaqila aw al-khafifa, wa yubna ala hasfi harfi al-illati idza kana mu'tal al-akhir, wa yubna ala hasfi an-nun idza ittasalat bihi alif al-ithnain aw wawu jama'atin aw ya'u mukhatabatin. Wannan ita ce ka'idar da aka bayar. Wai ƙaramin sani kukumi, daga nan na gane daƙiƙi ne shi. Wai iya karatunsa ya ɗauka wa'annan fi'ilai guda huɗu su kadai ne ake ba da umarni da su, daga nan babu wata hanyar da ake ba da umarni da su. Saurara ka ji daƙiƙi, banda wa'annan fi'ilan guda huɗu da aka ambata, hanyoyi asalib na ba da umarni a harshen Larabci akwai uslubai wajen guda 10 banda wayannan guda huɗu. Tun da ka san da kike ba kai karatu ba, dan za ka riƙa sa mutane baki akan harkar ilimi. Na ji baka yadda da hadisi ba, sai Qur'ani kai da shi. Ana ramma. Qur'ani ya ce wa alal mauludi lahu.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Allah ya ce wa alal mauludi lahu, na ɗora wa al mauludi lahu. Wai al mauludi lahu?
Miji.
Miji, uba. Rizquhunna, ciyar da matar da 'ya'yanta, wa kiswatuhunna, da tufatan da matar da 'ya'yanta, bil ma'rufi, gwargwadon wadata shi. Na umarni ne aka bayar ko ba umarni aka bayar ba? Nuna mun fi'lu amri a ciki.
Babu.
Wawa kawai dan Kala Kato. Ana ramma. Wa alal ladina yudiqunahu.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Da aka ce wa alal ladina yudiqunahu, wanda azumi ke bashi wahala saboda tsufa ko wani dalili mai kama da haka, to abin da aka ɗora masa shine fidyatu da ami masakin, ya ciyar da miskinai a matsayin fidiya. Na umarni ne aka ba ko ba umarni bane?
Wanne ne?
Ina filin da aka bada umarni da shi?
Babu, babu, babu mana.
Ana rama. Qur'ani ya ce liyunfik zu sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته.
Dakata. Liyunfik
ذو سعة.
Min
سعته.
Dala yunfiqu wani ne fili ne?
Mudari.
Mudari. Amma da aka sa masa wani lamun da ake amfani a bada umarni, aka ce liyunfik, ya koma me? Ina filin abin yake? Ya aka yi mudari'in da aka yi masa? Wa man qudira alaihi rizquhu.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda ba mai wadata ba, falyunfik. Kalmar yunfiqu me ce ce? Mudari ne. Da aka ce falyunfik, sai koma me? Sai zama umarni aka bada. Kai dan Kala Kato, ana yamma.
Na'am.
Wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Wa qada rabbuka, ubangijinka ya yi hukunci, ya zartar, Allah ta abudu, kar ku bauta wa kowa, illa me? Illa iyyahu, sai Allah shi kadai. Sai Allah ya ce wa bil walidaini, iyaye guda biyu, ihsana, a kyautata musu. Ina fili yake da aka ce iyaye biyu a kyautata musu? Da labarin tambaye ku, wa bil walidaini ihsana, ina fili abin yake?
Babu, babu.
Umarni ne ko ba umarni bane? Wa bil walidaini ihsana, wannan kalmar ihsana malaman larabci na kiranta da al-masdarun na'ibu an fi'l al-amr. Masdar ne wanda shi yake na'ibanta fi'li amrin, ba buƙatar shi a nan. Yanzu ya zama ably represented. Da me? Da masdar. Kuma sako na umarni ya isa ko bai zama ya ba da umarni. Waye ya maka cewa a harshen Larabci waɗannan guda huɗu da kalli zafa ya zama alisa da kusa da ake cewa umarni ma sauna kira mani sha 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 in ka ga sakare ku ta wata ne ba shi zai baka haushi ba. Akwai wani ana rama wani sakare da ke kusa da shi, shi kuma ana mana yana girgiza kai. Na ce mu je maha. Lokaci ne yi? A saurara, a saurara, a saurara. Wannan tambayar ya ansa ta daidai? Tsakaninku da Allah na tambaye ku, ya ansa daidai? Bai ansa daidai ba. Maki ne ya kamata a bashi? Zero mai kai da kunnuwa ko mara kai da kunnuwa? Zero mai kai da kunnuwa. To ka ji dan Kala Kato, ka samu zero mai kai da kunnuwa. Ko amince da wannan? Duk wanda ya amince mu bashi zero ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To ita wannan tambayar farko mun mata dauraya, saura ta biyu sai mun dangana da 100 in Allah ya yarda. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam